يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
قل اللهم.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su dawwama su kuma tabbata da'iman wa abadan ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan maraice na Juma'a 16 ga watan Ramadan a shekara ta 1436 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 3 ga watan 7 a shekara ta 2015 a lissafin da ake kira miladiya. Za mu tashi yau kamar yadda malam ya karanta mana waɗannan ayoyi, aya ta 23 kenan a Suratu Ali Imran. Duk da jiya mun karanta kuma mun bi fassara mubashira kamar da muka saba kafin mu karanta nassin Malam As-Sa'idi, wanda shine za mu tashi a yau. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun. Shin baka ga waɗannan waɗanda aka bai wani ɓangare ko wani yanki na littafi ba, wanda ake kiransu zuwa ga littafin Allah don ya zama shine mai hukunci tsakaninsu, sannan wani yanki daga cikinsu sai su bijire, su juya baya, suna masu wato kau da kansu da bijirewa? Don me suka yi wannan? Allah ce: zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudatin.
Suna cewa ai wuta ba za ta shafe su ba illa wasu kwanaki ƙididdigaggu, kuma abin wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, abin da suka ƙirƙira suka dangana wa Allah ya ruɗe su dangane da addinin su. Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum, to yaya halin su zai zama in muka tara su, li yawmin, ga wani wuni wanda yake la raiba fihi, babu tantama babu kokonto dangane da tabbatuwar zuwansa. Wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat, kuma duk wata rai a bata sakamakon abin da ta tsuruta ta aikata, wa hum la yuzlamun, alhali kuma ba za a zalunce su ba. To a ranar za su ga su wane ne suka cancanci azaba da waɗanne ne kuma azaba kaɗan ce za ta taɓa su ko da yawa. Malam Sa'id yake cewa yukhbiru ta'ala an hali ahli kitab. Allah subhanahu ta'ala a wannan aya yana ba da labari ne dangane da halin ahlul kitab, al-yahudu wan nasara, wa ala wajhi khusus wannan maganar mata yahudu ce, alladhina an'ama Allahu alaihim bi kitabihi, waɗanda Allah ya yi musu ni'ima da ba su littafinsa. At-taura aka ba wa Yahudawa, ko in ce at-taura aka bai wa Annabi Musa, al-injil kuma aka bai wa Annabi Isa. Na sha gaya mana Annabi Musa alaihi salatu wasalam bai yi wani addini da sunansa Yahudanci ba, haka nan Annabi Isa bai yi addini da sunansa Kiristanci ba. Sunayen addinin ma asali ba a same su ba sai bayan kowanne daga cikin waɗannan annabawa. Fakana yajibu an yakunu, amma dai da yake a wannan wuri Allah subhanahu ta'ala yana magana ne da waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga su tunda suna nan waɗannan abubuwa suka kuma su sun rayu ne bayan tabdili, bayan an canza addinan guda biyu, an musanya su sun zama wani abu daban. Shi yasa ma har a wannan ayar wasu malamai suke cewa nan ana magana da Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa laifin da aka ambata ba su suka yi ba, iyayensu ne suka yi. Domin duk mutumin da wani nasa yayi abu a shar'ance, idan mutum yayi wani abu kai kuma kai shiru baka ce eh ko a'a akai ba, sukutinka yu'addu muwafaqatan. Shirin da zaka yi ana lissafa shi a matsayin cewa kayi muwafaqa, ka yarda da abin da wace, musamman kuma kana dangana kanka zuwa gare shi a wajen addini da asali. To shine ke cewa nan yukhbiru ta'ala an hali ahli alkitabi alladhina an'ama Allahu alaihim bi kitabi, fa kana yajibu an yakunu aqwama an-nas bihi. Abin da ya kamata ya zama wajibi shine su waɗannan Yahuda su ya kamata su zama sun fi kowa tsayuwa da wannan littafi din, tsayuwa ma'ana su yi aiki da shi, su riko da shi. Wa asra'ahum inqiyadan li ahkamihi, kuma su zama sun fi kowa gaggawar jawuwa zuwa ga hukunce hukuncensa. Hukuncin da ke cikin wannan littafi ya zama cewa su ne masu gaggawar su yi aiki da shi. Fa akhbara Allahu anhum, sai Allah ya ba mu labari dangane da su, annahum idza du'u ila hukmil kitabi, in an kira su zuwa ga hukuncin littafi. Nan ina so ku lura akwai abubuwa guda biyu. Akwai abin da ya shafi asalin ɗabi'ar Yahudawa a tsakanin kansu, akwai kuma abin da ya shafi Yahudawan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma yadda suka yi mu'amala da Qur'ani. Alkitabin nan zai yiwu ana nufin littafan da aka ba su, shi kansa ita kanta attaurar da take hannunsu. Zai yiwu kuma ana zancen Alƙur'ani ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kira Yahudawa tun a can baya su yi aiki da attaura. Akwai wurare da dama hatta a cikin attauran da su kansu suka kyamaci aiki da ita, suka ƙi aiki da ita. Banda kuma abin da suka yi tabdilinsa, suka canza, suka yi watsi da asalin littafin, suka yi littafai daban, suka yi shuruhi. Ya zo a cikin littafan sunna waɗanda suka yi magana akan wasu daga cikin littattafan Yahudawa. Abu Ubaidin Alƙasim ibn Sallam, wanda ya rasu 224, yana cikin magabata marubuta a littafai dai na aƙida da abubuwa da yawa. Yana da littafin Gharibul Hadith, yana da littafin Kitabul Iman. A cikin Gharibul Hadith da ya zo magana akan fassarar mai ake nufi da Mishna. Mishna ɗaya daga cikin littafai da Yahuda suka rubuta na fiƙihu, wanda suka yi sharhinsa suka sa masa suna Talmud. Wannan Mishna ɗin asali Abu Ubaidin ya kawo daga cikin maganganun malaman musulunci akan ta, yake cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari dama Yahudawa Allah ya saukar musu at-Taura, fakatabu kitaban ittaba'uhu wa taraku at-Taurata. Sai suka rubuta wani littafi, suka bi wannan littafin, suka yi watsi da at-Taura. Wannan littafin ana ce masa Mithna, Mithna da fa'un haka yake a littafan Larabci, a duk da cewa su suna kiransa Mishna. Abinda ake nufi kuma da shine littafin tathniya. Tathniyar ana nufin abinda ake yawan maimaitawa, saboda shari'a da suka rubuta ta zo a wurare da yawa. Abinda da suke nufi kenan. To a wannan littafi, littafi ne da suka bar ainihin attaurar da Allah Maɗaukaki ya saukar wa Annabi Musa, suka yi watsi da ita, suka koma suna bin wannan. Kaga shi ma wannan menene? Barin hukuncin Allah ne. Tare da cewa wannan baya nufin ba sharhi ba ne littafin, sharhi ne to, amma kuma akwai wuraren da dama hukunce-hukuncensa ya saba ma attaura din. Hukunce-hukuncen Mithna da kuma Talmud sun saba wa attaura a wurare da yawa. Bin Mithna din da Talmud a rabu da ainihin attaura, shi kuma menene? Shine ainihin shi ma wannan attawalli, bayan an kira su su zo littafin Allah ya hukunci tsakaninsu, su yi watsi da shi. Sannan kuma kamar da na ambata, ɓangare na biyu, zai yiwu waɗanda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan wani abu ya faru a tsakaninsu, a ce ku zo ga littafin Allah ya muku hukunci. Wannan ya auku kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Yahudawa. An samu wani wanda ya zina a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tambaye su, su Yahudawa, wa menene hukuncin mai zina a cikin ku? Sai suka ce ai sai a yawo da shi a cikin kasuwa, a ayyara shi, ai masa ta'ayyiri. Shine sai a kawo attaurar. Da aka kawo attaurar, wani malamin su yana ƙoƙarin ya sa hannunsa ya rufe inda aka yi rubuta cewa za a yi rajimu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗauki hannunka daga wurin, kuma sai gashi nan ne inda aka rubuta wanda ya yi zina jefe shi za a yi. To waɗannan abubuwan duk suna nuna cewa wannan abin da Allah maɗauki ba da labari a kansu haka yake tabbace, kuma haka dai suke har zuwa yanzu ɗin nan. To shine dai abin da ke faɗa, ce annahum idza du'u ila hukmil kitabi, in an kira su zuwa ga hukuncin littafi, tawalla fariqun minhum, wani ɓangare nasu sai su kauce, su juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu bijirewa. Tawallau bi abdanihim, su juya da jikinsu, wa a'radu bi qulubihim, kuma su bijire da zuciyarsu. Din da wannan abun haka yake, da jiki su ce ba za su zo ba, sannan kuma a zuciyarsu dama ba su karɓa ba, sun bijire. Wa hadha ghayatu dhammi, wannan matuƙar zargi da za a yi wa mutum kenan. Yace wa fi dhimmiha, a cikin kuma wannan zargin akwai at-tahdhiru lana, akwai tsoratarwa gare mu, mu musulmi mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai tsoratarwa gare mu an naf'ala ka fi'lihim, mu aikata irin aikin da su suka aikata. An samu lokuta da dama in kana bin littafan da su suka rubuta, na dai taɓa baku wannan labarin, a cikin abubuwan da suka rubuta a littafansu za a samu matsala ta faru, a ce ga littafin attaura a zo a yi aiki da shi. Wani daga cikin malamansu zai ce a'a, su sun riga sun yi sharhin littafin, don haka ba sa buƙatar littafin yanzu. Ta da ma asalin attaura a wurin Yahudu al'adar su ita ce duk Asabar za a zo da ita Baitul Maqdis, tunda ko da ke dama a ciki take aje, kuma kwafi ɗaya ake yi, ba kamar irin yanzu kowa da Qur'ani a gidansa ba. Su a can kwafi ɗaya ne kuma yana nan a Baitul Maqdis. Idan aka go ran Asabar sai a tashi, Alhaham al-Akbar, babban malami, sai ya karanta, yana karantawa sauran jama'a suna ji. Bayan an gama sai a rufe shi, sai a je kowa tafi gida. Da haka abin da suka sani littafi kenan. Da suka tashi suka rubuta manya-manyan sharhohi akan shi littafin attaura din, suka sanya masa suna Midrash, shine Midrashat. Sannan kuma bayan wannan suka zo suka yi istikhlasin, suka takaita wani littafi daga Midrash din, suka sa masa suna Mishna, shine littafin fiqhu. To shi kuma suka zo suka zauna, wasu malaman su daga baya suka yi sharhi akan wannan Mishna din, suka sa masa suna Gemara, kuma suka ce da Mishna din Gemaran in an hada su shine Talmud. Wannan tunda suka yi wannan sai suka yi watsi, ba ruwansu da ɗaukar littafin ainihi sai aiki da shi. Ƙuru-ƙuru za a ce wa malami daga cikin malaman Yahuda ga abu kaza, sai ce a'a, su abin da yake cikin wannan da suka rubuta da hannunsu shine za su yi aiki da shi. Kaga wannan shi ma za ka sashi a ɓangaren mai ɓangaren juya baya ne da bijirewa daga littafin Allah su koma wani abu daban. Sannan za ka ga irin abubuwan da suke faɗa a waɗannan littafai na rashin ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala, Da maganganu ne da kasan abokinsu. Wannan na sha gaya mana shi ko? In suna magana da Allah, kai ka ce da abokinsu suke magana. Haka yake a cikin waɗannan littafai, bal har zagi da kalmomi marasa kyau. A duk abin da Allah maɗauki ke ba mu labarin nan a cikin Alƙur'ani cewa halin Yahudawa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza a ciki, to duk yana nan a cikin waɗannan littafan, sun rubuta shi a bayyane. Don haka ashe muna buƙatar mu ma a faɗakar da mu cewa in muka aikata irin abin da suka aikata, irin hukuncin da Allah ya musu shi zai mana. Shine abin da malam ke faɗakar da mu a nan. Sai ce fa yusibuna ma min adh-dhammi wal iqabi ma asabahu, sai zama abin da ya same su na zargi da uquba sai mu ma ya same mu. Balil wajibu ala kulli ahadin, abin da yake wajibi akan kowanne mutum, idza du'iya ila kitabillah, in an kira shi zuwa littafin Allah, an yasma'a wa yuti'a, ya karɓa kuma ya da'a. Wannan shine tafsirin abin da ake nufi da as-sam'u wa ta'a. As-sam'u bi ma'ana al-qabul wa ta'a bi ma'ana al-inqiyad. Mun gane? Qabuli shine ka yadda da hukuncin haka yake, shine as-sam'u. Ba magana kawai ku ji ku yi da'a kamar da muke fassarawa, hakan ne, amma ma'anar ji din malamai suke fassarawa, ma'anar ji shine sama'a qabuli, ka ji ji na karɓa, sannan kuma a yi da'a ga umarni, ma'ana a yi inqiyadi, a jawo zuwa ga hukuncin da yake cikin wannan abin da aka ce a bidin. Sai ce wa yuti'a wa yanqad, kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki ke cewa: إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا. Abinda kawai yake kasancewa maganar muminai, ra'ayin muminai, maganar da take fitowa daga bakinsu, idza du'u ila Allah, in an kira su su zo ga Allah, wa rasulihi, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li yahkuma bainahum, dan ya hukunci tsakaninsu, an yaqulu, sai su ce sami'na, mun ji, mun karɓa, wa ata'ana, kuma mun jawo, mun yi da'a, mun bi abin da aka ce mu bi. Was-sababu alladhi gharra ahla al-kitabi bitajarru'ihim ala ma'asillah, sababin da ya rudi Ahlul kitabi zuwa ga wannan tsaurin ido da tsaurin kai da rashin girmamawa, su auka ala ma'asillah, akan saban Allah, huwa qauluhum, shine faɗin su da suka ce lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Wannan magana da suka faɗa, kun ga gaskiya ce ko ƙarya ce? Su suka ƙirƙiro ta cewa ai su lan tamassahumun naru illa ayyaman ma'dudat. A wannan wuri Allah subhanahu wa ta'ala ya ce illa ayyaman ma'dudatin bi al-alif wa ta, akan siga ta jam'u muannath as-salim. A suratul Baqara abin da ya zo shi kuma a can shine lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Wancan na farko ya zo da sigar ifradi wanda ma'anarsa kuma jam'u qilla ne, wannan kuma jam'u kathra ne. Mun gane? Yau a wancan kai shine jam'u kathra, wannan kuma shine jam'u qilla, kamar da malaman larabci suke cewa. Har malamai suke ta tattaunawa me ya sababin bambanci, can an ce ma'dudatin ko ma'dudatan, nan kuma ma'dudatin, duka a halin nasba. Wancan Usman ne suka ce sun yawaita abin, sun nuna da a farko sun faɗi kwanaki masu yawa, domin kamar da na gaya mana da na niyyar in zo mana da littafin da suka faɗi wannan magana a ciki, ban samu lokaci na fito da shi ba saboda yana tsakiyar wasu littafai. Talmud da kuke ji ana labarin Talmud, wannan magana da Allah maɗauki ya faɗa, sun faɗa ƙuru-ƙuru a cikinta, a cikin wannan littafi nasu na Talmud, cewa duk ba Yahude matuƙar rayuwar da zai yi a cikin wuta shine wata 12. Wannan abin da ke cikin Talmud kenan. A littafan tafsiri malaman musulunci da suka yi magana akan wannan, wasu sun saɓani, wasu suka ce a kwana 40 shine gwargwadon kwanakin da suka bauta wa ɗan maraƙi yayin da Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala, shine kwana 40 za a yi musu azaba a cikin wutar jahannama. Wasu kuma suka ce a'a, kwana 7 ne, shine adadu ayyamud duniya, kwanakin duniya ai guda 7 ne ko? Waɗannan dai da muka sani daga Asabar zuwa abin nan Juma'a. Yau to wasu malaman su, ko in ce wasu malaman musulunci suka ce abin da Yahuda suka ce adadin kwanakin da za su zauna a cikin wuta shine iya kwana 7, wasu kuma suka ce kwana 40. To wanda suka ɗauki kwana 40 Shine kamar yadda wasu suka ce, su ne wanda suka faɗi maƙauli na farko cewa illa ayyaman ma'duda da jam'u kathra. Wannan kuma wanda suka ce a kwana 7 su ne masu jam'i ƙilla. Wannan dai kuma ya talammusi ne dai na hikam daga wurin malaman musulunci, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma abin da ke rubuce a cikin Talmud, abin da suka ambata shine wata 12. Bayan wata 12 wai Annabi Ibrahim zai zo ya leƙa cikin wutar jahannama, duk wanda ya gani ba Yahude, alamar ba Yahude kuma shine kaciya, to zai sa a fito da shi. Domin wannan lokacin da suka rubuta waɗannan hukunce-hukuncen, lokacin hukunce-hukuncen ko in ce tasirin daular Rumawa ne. Daular Ruma sun karɓi addinin Kiristanci, ya zama official religion, don haka suna gaba da Kiristanci sosai. Kuma dama can kun san dai asalin akwai gaba tsakanin Yahudu da Kirista, sakamakon da'awar Yahudu cewa sun kashe Annabi Isa, da yadda da su Kirista suka cewa i Yahudun sun kashe Annabi Isa, bayan ko Allah maɗauki ya gaya mana cewa duka babu wanda ke a gaskiya a ciki, Allah bai ba da dama an kashe shi ba, kamar da muka sani, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. To abin da nake so in faɗa a nan shine, su a waɗancan rubuce-rubuce lokacin da suke rubuta wannan abu, sukan zargi Kiristoci a matsayin cewa su ne ba sa kaciya. Shi yasa suka ce duk wanda ke cikin wutar jahannama za a zo, in dai mutum asalinsa bai Yahude ne, to Annabi Ibrahim zai zo ya hango shi da kaciya sai ya cire shi, don kaciyan nan sai a cire shi. Su kun ga ba zancen maganar imani ba ne. Kaciyar ita ce alamar bai Yahude, ita wai Annabi Ibrahim zai kalla sai ya cire shi daga wutar jahannama, shikenan. Wani kaulin nasu ma cewa suka yi asalin wutar jahannama ma ko shiga wutar gaba ɗaya iya Yahudawa ne ma za a yi musu ma hisabi, masu shiga aljannar Yahuda ne, masu shiga wutar ma kawai Yahuda ne, duk wanda ba Yahude ba kawai ƙasa za a mai da shi, ko ni turaban za a ce musu. Duk wannan sun faɗe shi a cikin wannan littafin. Kun ga dai duk wannan yana nuna ta'assubinsu zuwa ga ra'ayoyinsu da kuma cewa ga irin abin da Allah maɗauki ba mu labari sun faɗa, to haka ɗin abin yake a rubuce a cikin waɗannan littattafan nasu. Sun manta cewa ai maganar Annabi Ibrahim ba nasu ba ne, ba wai ka ce ma ba nasu ne su kaɗai ba, a'a, sam sam ba nasu ba ne. Allah maɗauki ya gaya mana, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Don haka ashe Annabi Ibrahim, kuma lokacin Annabi Ibrahim ma babu wani abu mai suna Yahudanci, bal zamanin Annabi Musa ma babu Yahudanci ballantana. Kullum muka zo nan mukan so mu maimaita tarihin yadda aka samu Yahudancin, ba don komai ba saboda wani tun da ba karantawa yake yau da kullum ba baya riƙewa, yana ganin kamar Annabi Ibrahim din yana da alaƙa da Yahudanci. Asalin Annabi Ibrahim ba shine da ya yi hijira daga Babil ba, Babil nan ne mahaifarsa. Babil kuma a ina take? A Iraki. Ya yi hijira ya koma Falasɗin. A zamansa na Falasɗin shi da matarsa Sara, Allah subhanahu ta'ala bayan shekara da shekaru ba su samu ‘ya'ya ba, Allah ya sa ya zo Misra sakamakon wata yunwa da aka yi, ya samu Hajar, aka ba shi Hajar. Da dai maganganun malamai akan cewa baiwa ce ko ba baiwa ba, wasu malamai masu bincike a tarihin Yahuda sun ce maganar gaskiya ba ma ba baiwa ba ce Hajar. Ya zo da ita, ita ce ta fara haifa masa ɗa nasa na cikinsa kafin uwar gidansa Sara. Hajar ta haifa Ismail. Mun fahimci wannan? Sannan kuma aka haifi Ishaqa. Kun fahimci abin? Ishaqa shi ya haifi, shi kuma ya haifi wa? Yaqub. To Yaqubu shi ake ce mai Isra'il. Wannan a taƙaice nake faɗa saboda ba shine munasabar maganar mu ba. Yaqubu shi ake ce mai Isra'il, shine mai ƴaƴan nan guda 12 wanda a cikin su akwai Annabi Yusuf. Shine ya taho daga Misra lokacin da ake yin wannan, bayan ya zama babba kai ana yunwa, ya kira ƴan uwansa suka taho da baban ko aka zo aka zauna a Misra. Wannan shine zuwan Banu Isra'ila wanda ake ce mai zuriyar Annabi Yaqubu, zuwan su Egypt na farko kenan, sakamakon Annabi Yusuf ya zama wani minista ko babban mutum dai, suka zo suka zauna cikin karimci da zaman lafiya. To bayan wannan lokacin da rasuwar Annabi Yusuf, Fir'aunan da ya biyo baya kuma suka koma azabtar da su Banu Isra'ila har zuwa Fir'aunan da a zamaninsa ne aka haifi Annabi Musa. Kuka ashe tarihin yana da yawa, yana da faɗin da ba shi da alaƙa da kuma a cikin waɗannan yau a 'ya'yan Annabi Yaqubu ne akwai Yahuza, ɗaya daga cikinsu Yahuza.
To a zaman da suka yi, shi ma ba shi kansa ɗin ba, a cikin 'ya'yansa da suka zauna a Misra, jikokinsa da suka daɗe, da shi ma ya mutu. Da aka tashi lokacin da Allah subhanahu wataala ya taimaki Banu Isra'ila suka bar Misra, Allah ya tserar da su, suka bi ta cikin teku suka tsallake, da aka raba musu ruwa bayan Annabi Musa da ki ruwan da sandansa ya rarrabe tsibi tsibi. Kun san ba fa darewa gida biyu aka samu hanya ɗaya ba, a'a, tsibi tsibi ya koma. Kusan ku a ce ruwa ya zama ka tsibi tsibi kamar dala, haka ya koma, sai kuma suka bi ta tsakani suka wuce. Sannan Fir'auna ya zo da shi da mutanensa, ruwan ya koma ruwa, Allah ya halaka su. To waɗannan duka jikoki da jikoki ne na Annabi Yaqubun da su Yahudan, ba wai su kansu ba ne, su Annabi Yusuf duk sun daɗe da mutuwa a lokacin nan, ba zancen su. Da haka jikokinsu ne suka zo. A cikin jikokin da jikokin da jikokin shine fa aka samu Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun da Yusha'u. To shine suka zo, Allah maɗauki ce su shiga su yaƙi mutanen Falasɗin. In suka yaƙe su, domin a dama akwai ƙabila sunanta ƙabilan Filasto, su ne da daɗu a wani wuri, ƙasar su ce. Aka ce su yaƙe su, kuma tirka tirka ne manya manya. Shine Yahuda suka tsorata. Kun san dai wannan kisa a farkon Suratul Ma'ida, Allah ba mu labari, har suka ce wa Allah, suka ce wa Annabi Musa: "Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Ba su yi wannan yaƙi ba, har a cikin Allah buga musu ti'i na shekara 40, suka ɓace, suka rasa inda za su je. Su ba Misran ba, ba su dawo baya ba, su ba Falasɗin ɗin ba, ba su san inda za su je ba. Suka yi shekara 40 a cikin ɗimuwa. Shine nan aka yi ta wannan zubo musu da almannu wassalwa da duk wannan kisa, duk a wannan wurin aka yi ta. A cikin wannan lokacin ne Annabi Haruna ya rasu, bayansa Annabi Musa ma ya rasu. Annabi Yusha'u shine ya shiga da su Banu Isra'il ƙasar Falasɗin, aka yaƙi waɗannan Amalika ɗin, kuma aka zauna a wuraren da suke. To a wannan zaman shine aka ya karkasa musu zurriyarsu 12 ko ƙabilunsu 12, wannan gidan wane, nan da gidan wane, nan da gidan wane. Akwai ƙabilan Yahuda da Binyamin, suka zama ƙasarsu ɗaya, ita ce inda ariyar Baitul Maqdis, inda wannan masallaci yake na Baitul Maqdis a yanzu. Wannan ariyar ana kiranta da wannan sunar, sai ake kiranta ad-daulatul Yahudiyya, saboda Banu Yahuda ne asalinta. Sauran kuma ƙabila 10 su kuma ana ce musu daulatu Isra'il. Kun fahimci abin? Su wannan daulatu Isra'il shine a zamanin Ashuriyun, wasu mutane da suka yi mulki a Suriya can a baya, tun kafin Bukhtu Nassar ko Nabucodonosor, suka zo suka kwashe su gaba ɗaya suka mai da su bayi. Shine ake cewa har yau ba a san asalin ko inda suke ba, ba wanda ya san inda tarihin su yake. Abin da aka sani ya rage na Yahudawa su ne wannan Banu Yahuda da Banu Binyamin, shine suka zauna a wannan area ɗin. To wannan inda suka zauna shine ake ce mata ad-daulatul yahudiyya, ƙasar na Banu Yahuda. To kaga kuwa idan wannan sunan shine asalin, kuma aka ɗauki addini shi ma aka bashi suna, ashe Annabi Musa bai san Yahudanci ba. Kun gane wannan zancen? Sannan kuma sauran annabawan ma duk ba su san akwai wannan ballantana aje ga Annabi Ibrahim, ina ruwansa da wani mutum sunansa bai Yahudi? Allah sa kun fahimci abu. Yau da haka wani zance ne su da suke faɗa kawai suka ƙirƙiro shi, ba ruwan Annabi Ibrahim, ballantana har a ce wai ya zo ya leƙa wata jahannama a cire wani. Allah kuma ba haka yake abinsa ba, mun sani. A ce an ciro mutum saboda kaciya, to ai ba su kaɗai suke kaciya ba, saboda Annabi Ibrahim ɗin ku ga dama ba nasu ba ne. Nawaye? Na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, domin shine Allah a cikin Alkur'ani ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi koyi da Annabi Ibrahim. Kuma wannan millar da muke kai yanzu ita ce millatu Ibrahim. Haka shi yasa za ku ga kaciya tana nan a cikin musulunci, yana cikin sunanul fitra a musulunci ake kaciya, tare da cewa gaskiya ne Yahudawa sun samu daga cikin ilmomin da aka ilmantar da su daga karantarwa Annabi Ibrahim din tun can akwai kaciya, tunda Annabi Ibrahim din shi kansa sai da shekara 80 ya kaciya da kansa. Shekara 80 sannan ya kaciya, a yadda dai tarihin su yake faɗi. Wannan abin shi yasa ya zama sunna a 'ya'yansa ake yi. Amma kuma daga baya, saboda tasirin daular Rumawa da suka jirkita addinin Kirista, shi yasa aka cire abin daga addinin Kirista, ko ga Kirista suna zama da loba maimakon su yi kaciya, duk da dai wasu daga cikin su suna yi. Waɗanda suke karanta Old Testament za ga sun yadda da yin kaciyar, amma asalin masu yin Kiristanci ba sa yin kaciya a karantarwarsu. To kuma duk inda aka soki rashin kaciya a cikin littafan Yahudu, to da Kirista ake. Allah sai kun fahimci wannan, kun ƙyale shi, ba ruwanmu da wannan wancan. Mu koma littafin mu na Sa'adi ko? Yawwa. To abin nan da suka faɗi, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudatin wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, wannan abin da suka kasance suna ƙirƙirarsa.
To shine gharrahum fi dinihim, shine ya ruɗe su a addinin su. Iftarau hadha alqawla, su suka kirkiro wannan magana ta cewa wuta iya kwanakin da za ta taba su shine kaza. Fa dhannuhu haqiqatan, sai suka zaci cewa wannan maganar tasu ai haƙiƙa ce, fact ne, ma'ana gaskiya ce, alhali ko ba haka ba ne. Fa'amilu ala zalika, sai suka yi aiki akan haka, suke rena kowa. Kuma yana cikin manya-manyan mabadi ɗin da mutum zai karanta, principles ɗin rayuwar Bayahude. Duk mutumin da ya karanta littafan nan nasu, musamman dai wannan nake gaya muku labarinsa, littafin Talmud, akwai wani chapter babba a ciki, ko ba chapter ba za ka ce littafi a cikin shi asalin Mishna ɗin, kuma da sharhinsa babba a cikin Gemara, wato Talmud, ya kai shafi 370 da wani abu. Sunan littafin Aboda Zara. Aboda Zara ana nufin Ubadul Asnam. To su abin da suke nufi da Ubadul Asnam su ne Kiristoci. To duk mutumin da yake so ya san matsayin Bayahude dangane da sauran al'umma, to ya karanta wannan wurin. Mafi yawan abin da mutane suka rubuta akan halin Yahudawa da attitude ɗinsu dangane da sauran al'ummomi, to daga wannan wurin aka tsamo shi, daga wannan chapter ɗin ko wannan littafin da yake cikin wato a Talmud. Magana mafi muni dangane da duk ɗan adam ɗin da ba Yahude ba, suka ce bawa ne, Allah ne ya halicce shi kawai don ya hidima ga Yahude. Wannan kurukuru yake a rubuce. Da haka ba shi da wani yanci, dan an zub da jininsa ba komai ba ne. Da haka yaƙi ko wani abu ya haɗa ku da su, dama ba zancen sassautawa, in dai suna da ƙarfi to kawai su ga bayan mutane. Wannan yana cikin abin da ke a rubuce yake ƙuru-ƙuru. Musamman kuma su asali sun rubuta suna nufin Kiristoci ne fa suke da nufi da wannan, da yake da su suke zaune a wancan zamani, amma dai wanda ba Kiristocin ba abin ya shafe su. Mu ƙyale wannan. Yace fa'amilu ala zalika wa lam yanzajiru anil maharimi, ba su wato tsorata daga tsoratarwar da aka yi musu ba na wato kasu aikata abubuwan da yake haramun, suka ci gaba da aikata haramun ɗinsu. Li'anna anfusahum, domin ko rayukansu, mannatuhum, sun musu guri, wa gharratuhum, suka ruɗe su, anna ma'alahum, cewa makomarsu ila aljannati, aljanna zata, ma'ana makomarsu zuwa aljanna ce. Haka rayukansu suka yi musu wannan burin, dan a tunaninsu shine ba wanda zai shiga aljanna sai su, inda suna tsammanin su ‘ya'ya ne na Allah subhanahu ta'ala. Bal a maganganunsu ma suna ɗaukar ƙasar Isra'ila da suke kira Isra'ila, ƙasar mata ce ga Allah. Akwai malamansu da suka rubuta wannan a cikin littafansu, suna ɗaukar kamar mata ce, su kuma da aka haifa a wurin ‘ya'ya ne ga Allah. Allah da ya sauƙi. To wannan shine rudanin da suke yi har su tsammanin cewa babu mai shiga aljanna sai su. Wa kadhabu fi dhalika, wannan kuma ƙarya suka yi. Fa inna hadha mujarradu kadhibin wa iftira'in, wannan tsantsar kawai ƙarya ce da ƙirƙire. Wa inna ma ma'aluhum, makomarsu sharru ma'alin, ita ce mafi munin makoma. Domin ku Allah subhanahu wa ta'ala na farko bai yadda yana da ɗa ba, ba shi da ɗa. Kuma duk wani ɗan adam wajen abin da ya shafi hukuncin da Allah zai masa a wannan duniya, me ake lura da shi? Alaƙar shi ɗan adam ɗin nan da Allah. Ka yadda da Allah, ka yi imani da shi, ka bauta masa, aljanna. Ka ƙi yadda da Allah, ka ba kai imani da shi ba, ka ƙi bauta masa, ina sai wuta, ko ɗan waye mutum. Da haka ba zancen wani jinin ba Yahuda, jinin menene, Allah ba ruwansa da wannan. Har a zuwa ɗora mutane wani addini, abin nan mai ake ce ma gaba da samiya, wai antisemitism. Mutum daga ya ce wani abu akan Yahuda sai a ce ya ƙi sami. To samitawan ai har Laraba suna cikin Banu Sam ake nufi. Wannan dai ku ƙyale wannan zancen, shi ma ba shi da wani asali dai a cikin abubuwan da suke faɗa. Sai ce wa aqibatuhum aqibatun wakhima, makomarsu makoma ce wadda take mummuna. Fali hadha qala ta'ala, dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa kaifa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi. To yaya lamarin su zai zama in muka tara su zuwa wani wuni wanda babu tantama ba kokonto a cikin aukuwarsa? Ai kaifa yakunu haluhum, yaya halin su zai zama? Wa wakhimu ma yuqdimuna alaihi, da kuma munin abin da suke gabatuwa a kansa, ma'ana abin da suke aikatawa. Halata, ma'ana halatu la yumkinu wasfuha, wani hali ne da ba zai yi a iya siffanta shi ba. Wala yutasawwaru qubhuha, Wanda ba zai yiwu a iya suranta, ka iya imajinin yadda munin abun yake ba, duk ba za ka iya ba. Li'anna zalika al-yawm, domin ko wannan wuni na tashin alkiyama shine yawmul qiyama, an-nufus ko yawmu tawfiyatun nufusi. Ranar kiyama rana ce da ake baiwa kowanne rai abin da ya aikata, shine ma kasabat, wa mujazatiha, da ba su sakamako, bil adli, da adalci, la bil zulmi, ba da zalunci ba. Su hukuncin Yahuda hukunci wani iri ne na zalunci. Su ɗauki yanzu a ce duk al'umma, kowaye mutum a wurinsu ba mutumin kirki ba, na dama ana ce masa goyim, ma'ana amawa, tarkace. Su ne suka fara fito da wannan istilahin. Wani ya koma gefe ya ce su ne khawas, su sauran tarkace kuma a ce musu ammawa. Ammawan su wanda suka fara faɗin wannan su ne Yahudawa. Suna cewa Larabawa wato ummiyin, ko kuma wato waɗanda 'yan gama gari, shine goyim, haka suke kiransu da yarensu na yaren da Hebrew language, abinda suke kiransu kenan. Ma'ana su yadda ka san dabbobi haka suke ɗaukar duk wanda ba Yahude ba. Kaga wannan asali ai zalunci ne ko adalci? Zalunci. Allah ko ba da wannan mizanin yake aiki ba, musamman kuma a saurara a gani ran tashin alkiyama za a zo a ga masa a gani. Shi yasa kun ga a nan bai faɗi wani abu da za a yi musu ba, sai fa kaifa idza jama'nahu. Kaga sai ce ku bar duk zancen da za ku yi, ku bari a taru ran tashin alkiyama, in muka tara su abin nan zuwa wani wuni, wunin da babu kokonto a cikinsa, kuma abin da ake a ciki shine aikin da kai shine zaka samu sakamakonsa. Babu zancen kai dan wane ne ko jikan annabi ne ko wane ne, aikin da kai da shi za a yi maka hukunci. Kun ga daga nan masu shi'a suka samu wannan irin abin. Akwai abubuwa da dama da shi'anci ya ɗauka daga yahudanci, wanda dai na san mun ba karo haka da jefi jefi, ina jin mukan faɗi wannan zancen ko in munasaba ta kama. Akwai rubuce-rubuce ma da wasu malamai suka yi bincike sosai alaƙar yahudanci da shi'anci da asalin. Mun karanta ma wasu abubuwa nan, nan ba ku manta ba. Yawwa, tun daga tarihin Abdullahi ibn Saba, to tun kafin sama waɗannan abubuwan da aka rubuta, ɗaukar wasu mutane cewa su ne khawas, keɓantattu, su ne na Allah, sauran mutanen tarkace ne gama gari. Kaga wannan ai shi'a ma suna da wannan. Su a wurin shi'a su ne khawas, su ne na musamman na Allah, saboda suna ga suna wai suna da'awar su ne masu bin Ahlul Baiti, alhali ko ba abin da ya hada shi'a da Ahlul Baiti. Ahlul Baiti mutanen kirki ne, sunna suka yi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ko masu zancen suna yin shi'a, babu abin da ya hada su la min qaribin wala min ba'idin da ahlul baitin nabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan abun ita ce irin wannan ƙaryar, sai su kira sauran mutane su ne gama gari, su kuma su ne na musamman. Allah da ya kyauta. Maganganun suna nan dai da yawa. Wa qad ulima, mun sani ko an sani, anna zalika ala qadri al-a'mali, wannan sakamako da za a yi ran tashin alkiyama ana yin sa ne gwargwadon ayyuka. Wa qad taqaddama min a'malihim, wani abu kuwa min a'malihim, na ayyukansu, taqaddama ya gabata, ma yubayyinu, irin abin da zai bayyana mana annahum ashaddun nasi azaban, saboda lura da irin ayyukan da suka aikata, to sun fi kowa tsananin azaba. Mutumin da zai zagi Allah, ya ce Allah faƙiri. Wata rana wani hakamin su, hakam, in an ce hakam ana nufin malamin Yahudawa, daga cikin manyan malaman su can can baya a cikin Talmud suka rubuta, wai yana tafiya shi wai irin abin nan yake da ake cewa kamar ya ce yana da karama. Ya tsaya wata rana a wani wuri, wai an zo an ce masa an yi kamfan ruwan sama, ana buƙatar ruwa. Sai tsaya a wani wuri ce wa Allah, Allah ina son ruwa yanzu, a zubo shi a nan. Wasu Allah ne ya zubo masa iya daidai inda kewayensa yake, iya daidai samansa kawai, in ya tsallaka ya fita babu. Sai shi har Allah wani irin abu ne haka? Ni ba haka ne, ni ai dan al'umma na sai a zubar, a zubo ruwa saboda noma da abin. Sai Allah ya bashi haƙuri, ya ce kai haƙuri, wai ba a gane ba ne. Wannan fa haka suke wa Allah fa. To yanzu mai irin wannan wane ne mai shan azaba, da shi da wanda ya imani da Allah rabban wahidan, kuma yake bauta masa shi kadai, musulmi kenan. Wane ne zai samu azaba, wancan ko musulmi? Su za su samu azaba. Irin wani maganganun na reni ga Allah, in kana jin su wani abun ba zan iya faɗarsa ba a nan, amma dai nan su sun rubuta. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul illahumma malikal mulk. Ka karanta ko? To malam, menene mu karanta ne ko mu ji fassarar wannan kalmomi kafin mu je mu karanta abin da malam Sa'idi ya ambata?
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul illahumma, kace Allahumma, ya Allah. Asalin Allahumma ya kamar kace ya Allah ne. To siga ce ta addu'a. Sigogin addu'a suna nan a larabci da yawa, ko da sunan ilahi ko da sunan rububiyya. Yana cikin dai babban abin da annabawa suka saba addu'a su roki Ubangiji da shi da sunan rububiyya, ya rabbi ko rabbana, yana nan da yawa a cikin Alkur'ani. Akwai kuma Allahumma shi ma wurare da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul, ka ce, Allahumma, ya Allah, malikal mulki. Wannan mutane suna fassarawa, zaka suna cewa ya Allah kai ne mamallakin mulki. Ba mubtada ne da khabar ba, ba mubtada ne da khabar ba, amma duk ci gaba ne da addu'a. Allahumma, ya Allah, to kuma sai a ƙara ya kafin malikal mulki. Shi yasa malika ɗin ta zama mai nasaba saboda idafa aka yi. In za a yi idafa a halin nida'i, asalin munada damma ake masa aiko, amma idan mudafi ne shine za a yi masa nasaba, shi mudaf din a yi masa nasaba, shi kuma wannan abin nan wanda aka yi munada sai ya zama shine ne ya zama majururi saboda idafa. Malikal mulki, kaman kana kaddara ya malikal mulki ne, mun gane? To addu'ar tana nan, ko kuma asalin wannan kalmar dama duka yabo ne, Allah ake wa wannan yabo. Qul, ka ce, Allahumma, ya Allah, malikal mulki, ya mamallakin mulki. Kun ga fasara? To shine abin da yake. Tu'til mulka man tasha'u, kana ba da mulki. Shi yasa zo da mudari'i. Al'adarka, sunnarka dangane da bayinka yadda ka saba mu'amala da su shine kana ba da mulki ne man tasha'u, ga wanda ka so. Wannan mashi'a ake nufi. Me ake nufi da mashi'a? Ganin damar Allah, wadda la alaqata laha birrida wal mahabba, ko yawa ba ta da alaka da rida da yarda da mahabba. Allah sa kun gane wannan abin da nake nufi. Mun koma wani darasi ne na aqida nan. Nan tsantsar mashi'a ne. In Allah ya so yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Ga wanda ya so ɗin nan, kar ka fassara shi da cewa yana ba da mulki ga wanda yake so a matsayin yana son sa. Kun gane? Ba wai Allah yana ƙaunarsa yana son sa ya yarda da shi ba. A'a, ya ba shi dai mulki saboda ya ga dama ya ba shi. Kun fahimci abin? In ba ku fahimci wani ba za a kuskure duk abin da za mu zo baya. Kun gane ko ba gane ba? Yau, ma'ana ana yaba wa Allah ne, ana yi masa kirari cewa ya Allah, kai ne kake ba da mulki ga wanda ka ga dama. Wannan haka zaka fassara. Karka ce ga wanda ka so, sai wani ya ɗauki ma'anar wanda ka so ɗin, ma'ana duk wanda kaga an bashi mulki to Allah yana son sa, ba haka ake nufi. In ka fassara cewa duk wanda ke da mulki Allah yana son sa, to ba haka ba ne. Ai akwai wanda suke mulkin kuma Allah baya son su dan ba su abin da Allah yake so. Ko ashe Allah yana ba da mulki ne ga wanda ya ga dama, shine ma'anar man tasha. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Kana kuma fuzge mulki ka ƙwace shi daga wanda ka ga dama shi ma. Ko kaga wannan ma yana ƙara nuna mana wancan tasha'un ba mahabba ba shi. Ko domin in ana son sa dan me za a ƙwace, sai a bar shi in so ake nufi. Da haka ma'anarsa wannan ganin dama, kana ƙwace mulki daga wanda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha'u, kana buwa yadda wanda ka so, ma'ana kana baiwa wanda ka so izza, wanda ka ga dama kana bashi izza. A wa tudhillu, kana kuma kaskantar da shi ma wanda ka ga dama, wanda ka so kai masa haka, ma'ana ka ga dama kai masa haka. Biyadika alkhairu, alheri awwaluhu wa akhiruhu biyadika, farkon alheri da ƙarshen alheri duk a hannunka yake. Innaka, lalle kai, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan kowanne abu, daga cikinsa akwai mulki. Tuliju laila fi nahar, ba karanta nan ba ko? To ba shi nan din, in saboda lokacin zama ba zai isa har mu karasa karanta waɗannan ma'anonin ba. Mu je cikin Sa'adi ko masu littafi. Malam Sa'adi ke cewa yaqulu Allahu li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallam, an Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzansa sallallahu alaihi wa sallam, qul illahumma malikal mulk, ay antal maliku al maliku li jami'il mamaliki.
Ma'ana yaba Allah yake cewa antal maliku, kai ne sarki, sarki mai iko, almaliku li jami'il mamaliki, kuma wanda ya mallaki dukkan iko da mulki. Kun gane bambancin kalmomin? Akwai in an ce malik ana nufin mamallaki, the owner, wanda ya mallaki abu. In an ce malik shi kuma ana nufin sarki. Yadda ke alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko akwai kuma ƙira'ar Warsh maliki yawmiddin. To maliki ma'ana mamallaki, wanda ya mallaki ranar sakamako. Maliki kuma sarki a ranar sakamako. Wannan shi ake nufi. To da haka akwai banci tsakanin malik da kuma malik. To nan an yi idafar malik zuwa ga mulkin, kun ga saboda yana nufin me ma'anar maliku? Mamallaki, ma'ana kai ka mallaki mulki. Babu wani ɗan adam da zai zo ya ce maka mulki nasa ne, shi ke da shi, ya ga dama, wanda ya ga dama shi zai yi. A'a, wannan duk sifar Allah ce. Allah ne yake ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama. Sai fasifatul mulki. Na kuma sha gaya mana akwai bambanci tsakanin mulk da kuma milk, ko me bambancin? Me mulki da Larabci nake faɗa? In an ce mulk ana nufin sarauta, milk shi kuma ana nufin mallaka. Hadha alqalamu milki, wannan alƙalamin mallaka ta ce, nawa ne. Mun gane? To da kasaran mimu a nan wurin. In ko sarauta ce, mulk shine masdarinsa. Kun gane? Yawwa. To sai ke cewa fasifatul mulki al-mutlaq laka, mana idan aka siffanta mulki ba a ƙayyade shi da wani ba, misali ba a ce sarkin ƙasar kaza ba ko shugaban ƙasar kaza ba, aka yi shiru aka ce sarki da sarkin kowa da kowa, to Allah ake nufi. Mun fahimci abin? Shine ma'anar sifatul mulk al-mutlaq, wanda ba a siffanta ta ko an ƙayyade ta da wani abu ba. Wal mamlakatu kulluha uluwiyuha wa sufuliyuha laka. Ita masarautar, sovereignty, masarauta da ikon da ke cikinta na sama da ƙasa duka laka, duka naka ne. Babu wani wanda za a ce a sama shine sarki ko Allah ne sarki a sama, wasu kuma a ƙasa su ne sarakuna. A'a, a sama da ƙasa Allah shi kaɗai shine sarki. Sarki da sarauta irin ta Allah, wanda babu ba ta kama da ta ɗan adam ba. Sarautar ɗan adam kuwa wace iri ce? Akwai wanda ake haihuwarsa a matsayin sarki? Kun ga ɗan adam, ashe sarautar ɗan adam sarauta ce wadda take samuwa bayan babu ita, ko sannan kuma wani abu zai zo ya kau da ita, ko da rai ko ba rai. Ko mutum shine da ba shi ba ne mai sarauta, sai ya zo ya zama mai sarauta. To kuma wata ran yana kallo sai ya zama ba mai sarauta ba, wani kuma sai ya mutu sai wani ya zo ya hau. Amma ta Allah ba irin wannan ce siffarta ba. Tun kafin a halicci halittar Allah shine sarki, ya halicci halitta shine sarki a kansu, yana gudanar da rayuwar halittarsa shine sarki a kansu, ran tashin alƙiyama shine sarki a kansu. Har tambaya zai yi, limanil mulkul yau, mulki gawa yake a yau? Kaga duk wanda ke ji a jikinsa a duniya da yayi sarauta zai ji a ina yau ba ranarsa ba ce. Lillahi alwahidil qahhar, ga Allah yake, Allah wanda yake shine mai rinjaye akan kowa da kowa. To wannan da duk kalmomi ne na yabo da ake gaya wa Allah subhanahu wataala a wannan aya. Ina ne ya ce wat tasrifu wat tadbiru kulluhu laka, juya abubuwa daga sarauta zuwa talauci, ko in ce wane talaka ne ya zama sarki, wane sarki ne ya zama talaka, ai shine tasrifin da ake nufi. Wane ba komai ba ne ya zama wani abu. Wat tadbiru da kuma gudanar da abubuwan, gudanar da rayuwarku da ta mulkin da ba ta mulkin ba, kulluhu duk waɗannan abubuwan laka na Allah ne. Thumma fassala ba'd at-tasarifi, sannan sai Allah madauki ya mana bayani daki daki na wasu daga cikin waɗannan abubuwan da yake jujjuyawa din. Tasarifin da ma abin da ake shine sarrafawa. Allah madauki ba shine mai sarrafa zukatan mutane ba ta ɓangaren hidaya da idlali ko abin nan shiryarwa da batarwa. To nan kuma zancen mulki, yau yana hannun wannan a ɗauke a bawa wannan, yau yana hannun wannan a ɗauke a bawa wannan. Wa yake yin wannan abun? Duk Allah ne.
Abin da ke hannunku sababi, ila zo a ce manyan mutane su zo su yi shawara su zaɓi shugaba a cikinsu, a zo a yi. Ƙila a zo a ce wani shugaba da kafin ya mutu ya ce wani ne shugaba a bayana. Ƙila a zo a ce mutane ne su yi shawara a tsakaninsu su zaɓa. Duk wannan sunansa sababi, amma ainihin wanda ya ayyana waye zai yi, Allah ne ya yi tuntuni. Kuma wannan ayyanawa ɗin ba ta nufin Allah na son sa. Maganar Allah yana son shi ko baya son shi yana alaƙa ne da aikinsa. Mai adalci ne, mai imani ne, Allah yana son sa. Mai zalunci ne, ko da musulmi ne, Allah baya son sa. Mun gane wannan? Amma Allah ya jujjuya abun a siffarsa ta rububiyya. Yau wani ne shugaban ƙasa, wata rana ba shi ba ne, wani ne. Yau wani ne sarki a gari kaza, wata rana wani ne ba shi ba ne. Wannan abun Allah ne ke yin sa. Babu wani la matsafi da za a je gurinsa da yake da iko a ce ta hanyarsa ne abin zai samu, ko kana sa ran sarautar za ta samu, a je tuntuni a shirya wannan, a shirya wannan, har idan ka samu kai murna cewa yauwa, ai dama na gaya muku malami na yafi ƙarfi, kamar da suke cewa. Wannan duk ba haka ba ne. Mai yin abin nan Allah ne. In wani ma yayi wani kulumboto, yayi sababi, duk yana cikin sababi da aka saba yi, kamar yadda mutum zai sha sammu ya mutu, yadda mutum zai sha wani abu ya zama ba shi da lafiya. Kun ga wannan ai sababi ne ko? To haka waɗancan ɗin suna cikin al-asbab ad-dunyawiyya al-qadariyya wanda Allah madauki ya kaddara. Amma dai babu mai hannu a cewa wani ya zama shugaba in ba Allah ba. Allah madauki ya taimake mu. ثم فصل بعض التصاريف التي انفرد الباري تعالى بها، وان الله مدوكي شي kadai ya kuɓuta, ay yake banta da su. Ga su: tu'til mulka man tasha, kai ne ke ba da mulki ga wanda kaga dama. Za a iya fito mana a yanzu da wani mutum wanda shi ke ba da mulki ga wanda ya so? Ko mutum shugaban ƙasa yake, ba shi da ikon ya ce wane ne tilas zai kaza. Komai yake gudana to Allah ne ke bayarwa, ba wani ne ke bayarwa ba. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'u al mulka mimman tasha, kuma kai kake zare, ka cire, ka ƙwace, ka fizge mulki daga wanda kaga dama. Wa fihi, a wannan malam Sa'adi ya ce al isharatu ila anna Allah ta'ala sayanzi'u al mulka min al akasirati wal qayasirati. A wannan dalilin, wannan ayar, akwai dalili da ke nuna cewa lalle Allah zai zo, lokaci zai zo da Allah zai ƙwace mulki daga akasira. Akasira jam'u Kisra, masu sarautar abin nan Farisa, daular Farisa, Persian dynasty, su ne Iran. Sarkinsu sunansa Kisra. Allah ya ba mu labari a wannan addu'ar da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, akwai ishara cewa ashe lokaci zai zo Allah zai ƙwace mulkin waɗannan mutanen ya ba musulmi. Shine abin da Malam Sa'adi ya hango. Domin idan to ai haka ne kuwa, idan tunda mun yarda cewa ba mai yi sai Allah, don haka kar mu damu, kar mu tsorata. Wata rana Allah subhanahu wataala zai ba da abin ga hannun wanda wato shine zai zama zai yi abin da Allah subhanahu wataala yake so. Har lokacin yayi? Ta ya ce wa fihi al-isharatu ila anna Allah ta'ala sayanzi'u al-mulka min al-akasirati wal qayasira. Qayasira kuma jami'in Qaisar ne. Qaisar shine mai sarautar Rumawa ko? Yawa. Wa man tabi'ahum, da wanda suke bin su. Wa yu'tihi ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah zai ƙwace mulki daga waɗannan kuma ya baiwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad fa'ala, kuma lalle Allah ya aikata hakan. Walillahi alhamdu, yabo da godiya su tabbata ga Allah. An yi haka ko ba yi haka ba? Sai da aka rusa akasira, aka rusa kuma alqayasira, mulki ya komo hannun musulmi saboda suna tsaye akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kansu a haɗe akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su raba kansu sun bi wasu addinan daban ba. Sai ce fa husulul mulki, samuwar mulki, wa naz'uhu, da fisge shi da ƙwace shi, taba'un li mashi'atillahi, yana bin ganin damar Allah ne. Yana bin, ma'ana yana biyayya ne ga ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ayi kaza, in Allah ya ga dama ayi kaza. Wala yunafi dhalika ma ajra Allah bihi sunnatahu. Allah wannan abin da ya gaya mana baya hana, shine la yunafi, baya kore ma ajra Allah bihi sunnatahu, abin da Allah ke gudanar da sunnarsa da shi. Shine na gaya mana ɗazu ko? Abinda Allah ya saba gudanar da sunnarsa, me sunnar Allah? Yadda ya saba mu'amala da mutane. Allah ya bar mutane, ba wai daga sama ai ake yin wahayi cewa shugaban ƙasa shine wani ba, ko Khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wani ba, ba Allah haka yake yi ba. Haka ne? Ya bar abun ne a tsakaninmu bil asbabid dunyawiyya, da sabubba na duniya, ta hanyar tunani da shawarwari sai a zaɓa. To amma a karan ƙarshe kowane ne ya hau, to ba zai yiwu ba sai face Allah ne ba da damar yin hakan, idan kauniyan la shar'iyyan. Ku gane wannan? Wai me yasa na dage nake faɗin wannan? An yi lokaci da zaka ji yan siyasa an suna maganganu su irin siyasar mutanen ta mutane haka an suna yi, sai idan an zaɓi wani sai ka ji wani ya ce to ai wane shi Allah yake so, shi Allah ya ba. Wannan kuskuren fahimta ne. Kuma sai ya kawo wannan ayar, qul illahumma malikal mulki. A'a, qul illahumma malikal mulki ba akan wannan take magana ba. Tu'til mulka man tasha, mashi'ar a nan wace iri ce? Ana magana ne akan mashi'a, ma'ana dama mashi'a ɗaya ce, ana nufin iradar Allah kauniya. Duk inda za ku je ku kawo, ku je ku dawo, zaɓe ne kuka yi, ayyanawa aka yi, to ba za ku zaɓi wanda Allah bai ga dama ba. Domin in aka ɗauki cewa za ku iya abin da Allah bai ga dama ba, kamar kun fi ƙarfin Allah kenan, ba shine malikal mulkin ba. Kun gane wannan zancen? Ashe tun da shine malikal mulki, shi ke ba da mulki ga wanda ya so. So ana nufin ganin dama. To ko da akwai sabubban duniya da zaɓe da makamantansu, to Allah ne ke fidda wanda ya ga dama ya bashi. Ku riƙe wannan, wanda ya ga dama, kamar da muke ta maimaitawa. Yace husulul sabab, ya ce kai menene? وقد فعل فحصول الملك ونزعه تبع لمشيئة الله تعالى ولا ينافي ذلك ما أجرى الله به سنته. Wannan baya kore abin da Allah ke gudanar da sunnarsa min al-asbab al-kauniyya, na sabubba na halitta, wa diniya, da kuma na shari'a din. Ma'ana domin akwai sabubban shari'a wanda za a ce a ilmance a zo a duba tsari a ga ya dace, sai a zaɓi mutum based on addini. In aka zaɓe shi akan addininsa da alamarsa ta taƙawa, to kun ga wannan menene? Magana ce, sababi ne na addini, sababi ne na shari'a. To kuma wannan din shi ma sai ya tafi daidai da mashi'ar Allah ta asali. Yau sannan sai allati hiya sababu baqa'il mulki, wanda shine sababin wanzuwar mulki, wa husulihi, da samuwarsa, wa sababu zawalihi, kuma shine sababin abin nan gushewarsa. Me duk wani darasi yake nuna mana a nan? In an ku bambance, yau darasin namu ya shiga cikin babin kaddara. Akwai abin da Allah ya ga dama ya yi, wannan ba ruwanmu da shi, shi ke yi, sirransa kuma yana gunsa, a lauhil mahfuz ya rubuta abinsa, kuma haka yake gudana. Mu kuma tunda ba mu san me ke cikin lauhil mahfuz ba, me muke yi? Muna bin sababi. To sabubban nan nau'i uku ne, ko dai ya zama, to abin nan iri biyu kai, sabubba kauniya da diniya, wani na ambata. Su kuma suna zama sababi na mulki ya tabbata, suna zama sababi na mulki ya samu, suna zama sababi na mulki ya gushe. Su waɗannan sabubba ɗin, kun gane? Ko ba gane sababin ba tukuna? Duk na ga idan ku kamar ba ku gane ɗin ba. To lokacin ba zai isa ba, ku bar shi, gobe za mu maimaita wannan zancen insha Allah, sai mu ɗora a kansa, mu dawo kan za mu tashi ba wani bayani, za mu karanta nassin Sa'adi ne daga farkon abin da ya faɗi a tu'til mulka man tasha, daga nan za mu ɗora insha Allah. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ƙara mana fahimta, Allah ya ilmantar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani kuma Allah ba mu ikon aiki da shi, abin da muka faɗi daidai Allah ba mu ladansa, wanda yake kuskure ne Allah ya gafarta mana, Allah ya sare mana al'amuran mu, Allah ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, Allah taimaki addinin musulunci, Allah ya tsare addinin musulunci da musulmi. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin. Akwai yan uwa da dama suna aiko buƙatar addu'o'i, mata da maza, wannan na buƙatar kaza, wannan na buƙatar kaza. To duka mu ɗaukaka mu gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan bai sani ba, sai dai mu addu'a, domin addu'an nan ibada ce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya wa kowa buƙatunsa na alheri. Waɗanda suka aiko aure suke so sun rasa, Allah ya ba su. Wanda suka aiko haihuwa ce suka rasa, Allah ya ba su. Wanda kuma auren ne namiji bai samu ba, Allah ya bashi. Wanda kuma abin da zai auren ne bai samu ba, shi ma Allah ya bayar. Kuncin rayuwa Allah ya ɗauke, zaman lafiya Allah ya ba mu, natsuwa da kwanciyar hankali Allah ya ba mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mana al'amura. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.